Aslun min usuluddin. Ya raddi ga wanda ya saba asali ne daga cikin asallai na addini. Muna fahimta? Ba a sabawa kuma a shiru. Haka idan aka samu wanda ya saba, dole a samu waɗanda za su mame za su yi raddi. Domin kai raddi ma wanda ya saba ma daidai ya fi ka je ka ta ƙiyamun laili, ya fi ka ta azumin nafila. Mun fahimta? Kamar yadda an samu haka ba daga bakin mutum ɗaya ba cikin magabata. Domin an ce ma Imamu Ahmad, wani yake ce masa wai innahu yathqulu alayya an aqula fulanun kaza wa fulanun kaza. Ni fa yana min nauyi fa in ce wani ɗin nan kaza ne, wani ɗin nan saruri ne, misali ne ko wani ɗin nan ikhwani ne, wani ɗin nan sufi ne. Muna ganiya? Ya ce wannan abin da nauyi. Ya ce idza sakatta anta wa sakattu ana fa mata ya'rifu al-jahilu as-sahiha min as-saqim. Idan kai shiru baka faɗa, ni ma ne shiru bana faɗa, yaushe jahili zai san ingantacce daga wanda bai inganta ba? Muna fahimta? Kenan kun ga wajibi ne a samu masu tsayuwa suna yin tahziri. Muna ganewa? A ce Shehu Ɗahir Bauchi, ka ce jahili ne, ba malami ba ne, sufi ne, cikin ɗariƙa da ake bautan shehu ne a cike tasu. Muna ganewa? A ce Abdallah Gadon Kaya, ka ce wannan abu khawarije ne. Muna fahimta? Duka ire-iren waɗannan a faɗan maka, ka faɗi abin da ka sani, ka fa sani a kansu. To sai abin da suke cewa muwazana. To kaga wannan muwazana malamai suka ga sun mata raddi. An tambayi a Shek Al'allama bin Baz. Ka san izala su ne masu zuwa da wannan ma'anin nan muwazana. To na san sun gamsu da bin Baz ko? Ba zan kawo musu Shek Rabi' ba, domin suna ƙinsa, suna bayyana adawa gare shi bisa jahilci. Cewa wai wasu suna wajabta cewa idan za a yi naƙadin ɗan bida'a, muna ganewa, da wata bida'a da ya zo da shi, sai ko ana so a tsoratar da mutane, wajibi ne sai an ambaci kyawawan ayyukansa. Fa ajaba qa'ila, nan take Ibn Baz ya ba da amsa ya ce la, ma huwa bilazim, ma huwa bilazim. Yake cewa wannan ba dole ba ne, ba dole ba ne ai haka. Muna gane? Yake cewa hada idza qara'ata kutuba ahli sunna, idan ka karanta littattafan ahli sunnati wajadta al-murada at-tahdhir, zaka samu kai abin da ake nufi kai a tsoratar. Muna gane? Yanzu ba zo da biɗa ta khawarij ba, sai mu tsoratar, ba za mu ce kai malamin nan fa da azumi sai yayi tafsiri, wanda in ka zo raddi kenan da tsoratarwa. Muna fahimta? To ba za ka faɗa ba. Shekul Albani ma da aka mai tambaya cewa yi hadhihi tariqatun mubtadi'a, wannan hanya ce ta me, ta yan biɗa, ba hanya ba ce ta ahlus sunna, wannan me, wannan muwazana. Sheikh Usaimin, ina baka ne a gwangwaje to da lokacin. Sheikh Usaimin da aka mai tambaya akai, bayan ya ce kawai bid'arsa za a yi raddi, ba za a ambaci me mahasin ɗinsa ba, yace domin idan ka ambaci mahasin ɗinsa kamar ka raunana raddin ne. Muna ganewa? Wannan shine abin da malamai suke faɗa. Kuma ka ce wannan za ka yi, mutane da yawa za su sha. Mutane da yawa za su sha. Yanzu idan ɗan izala ya zo ce maka in an taɓa malamansu, ai in ka taɓa su Balalau, Balalau ɗin nan yayi sun zo sun gina Assalam ko jami'an musulunci, sun ɗauki ɗawainiyar marayu, sun yi kaza, sun yi kaza, ka ji abu na rashin karatu, wannan jahilcin kabirin gwamba ne. Sun shuka bishiyoyi misali, wadda cikin hasanat ne. To muna ganewa? To idan wannan ne za ka yi, yanzu shai ɗaya rubuci bai da hasanat? Yana musulantarwa, a shiga musulunci ba. Muna ganewa? Wanda li ayyahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min, ka gani, yana shi a zuwa an san musulunci a shi a musulunta. Min hasanati, ya zo ya tarjaman Qur'ani, wance tafsiri ba, min hasanati. Muna fahimta? To kaga yana da hasanat shi ma da yawa da zaka iya irgawa. To kaga idan aka ce wannan shi za a bi, kwata-kwata ba hanya ba ne na ilimi. Amma idan ka zo yin tarjaman mutum, ko da yawa, ko da salafi ne, sai ka ce a'a, kila ya taɓa yin wani abu na biɗa ko ce to da yayi kaza amma ya tuba daga baya lokaci kaza da kaza, wannan tarjama ka zo yi kenan. Mun fahimci wannan ko? A wannan shine. Kuma me yasa idan suka tashi aibanta salafa su masu wannan magana, Ba sa musu muwazana. Eh, ba sa muna muwazana misali. Sai dai su ce kawai ana cin mutuncin malamai, kawai an ce kowa bai iya ba. Aiki ba mu da wani abu ne da za a muna muwazana da shi. Muna da shi. Muna ganiya, amma ba sa mana muwazanan, su kuma so suke sa musu muwazana. Da haka yin muwazana ba daidai ba ne. Biɗa ce, bid'atul asr, kamar yadda malamai suka siffanta, wallahu a'lam. Na'am.
Allah ya saka malam da alheri. Kenan wajen muwazanan ana tallata ma mutum kenan ne a bi shi ma, ba wai nuna sharan shi ba kenan.
Eh, tallata shi ake mana.
Wani zai duba, to ai tunda yana kaza, ni kazan zan ba zan
Ka yau haka suke, ka cewa ne dan biɗa ne, ba masanin lugha ne. To dama akwai ɗalibi salafi yana da shauƙin lugha, sai ya tafi wajen shi.
Ya sha luga kaɗai.
Ya ce bara ya sha lugha kaɗai, ba a haka, wannan kuskure ne.
Kuma wajen wannan ɓangaren zai zamto cewa za a iya sanya mutum a sunna ta wata hanya daban, a cikin yanzu ta wannan nan hasanat ɗin nashi ya zama ahli sunna, ya zama salafi.
Yayin ana wannan muwazanan ba?
Eh. Ya iya tafsiri, dan haka yanzu a tafsirin shi salafi ne.
Allah musta'an, ja karatu, ja tambaya in akwai. Na'am.
To malam, duka dai wajejen abin da yake da alaka da raddi. Sai mu ga idan kun zo yin raddi kuna ɗan kausasawa da ɗan wasu ɗan zafafawa maimakon a ɗan dinga tausasawa. Irin za a yi ma mutum a dinga ko aka maka ko dai wasu abubuwa makamantan haka. Kuma shin hakan ba zai iya hana mutane fahimtar saƙon da ake so a isan musu ba idan suka ji ana kausasa mu wanda ake yi mawa raddi ɗin, sai da sun fara bi su kashe?
To kun ji wai kausasawa da ake yi ko? Amma yadda malamai udaba'u suke cewa, su ce walillahi darul qa'il. دعا المصطفى دهرا بمكة لم يجب، وقد لان منه جانب وخطاب، فلما دعا والسيف صلت بكفه له أسلموا واستسلموا وأنابوا. دعا المصطفى، من زان الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم yayi kira dahran tsawon zamani bi makkata a Makka, lam yujab, amma ba amsa masa ba. Wa qad lana minhu janibun, gashi sasanninsa haƙiƙa yayi ne yayi taushi, ma'ana ya sauƙaƙa musu. Wa khitabun, haka zantuttukan shi sun yi sauƙi gare su, ma'ana ya bi su a hankali kamar yadda ake ta faɗa allin allin, amma gashi me ba su amsa ba. Falamma da'a, yayin ko da ya kira, wasaifu saltun, takobi ya zamto zarare, bi kaffihi a hannunsa, lahu aslamu, sai gashi suna miƙa wuya gare shi, wastaslamu suna sallamawa, wa anabu kuma suna kankatowa zuwa gare shi, ma'ana suna karɓan da'awa.
Sun
Ya sun juta su musulunta. Kenan kaga akwai wanda shi sai juta yake karɓar raddi. Muna ganiya, don haka ayoyi sun yi bayani akan allin, ayoyi sun yi bayani ko me akan shidda. Muna ganiya, kenan zaka lura da me ake buƙata a wannan lokacin. Tsanani ake buƙata kai tsanani, shidda ake buƙata kai me kai shidda. Amma ba wanda ya zo ya mai da da'awa ga baki ɗaya ce lin ne, kamar yadda ba wanda ya zo ya mai da da'awa ga baki ɗaya ce me ya ce shidda ne. Muna gane akwai wajen lin, Allah Maɗaukakin sarki yana cewa fa bima rahmatin min Allah linta lahum ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر. Muna ganiya, kaga wannan menene? Lin ne. Hatta annabi Musa aka ce faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Kaga wannan me? Lin ne ko? Ud'u ila sabili rabbika bil hikma. Kaga wannan zai ɗaukan lin, zai ɗaukan shidda. Al hikma kenan ko? Makanu shidda ay shidda, makanu lin ay me? Ay lin. Wannan shine. To akwai kuma ayoyi da suka zo suna nuni akan me? Akan shidda. Wa ala thalathati alladhina khulifu. Wannan menene?
Shidda ce.
Shidda ce, a ce a ƙaurace musu. Har matan su ma su me? Su ƙaurace musu. Kaga wannan me? Kaga wannan shidda ne. Wannan shine. Kenan mutum da ayoyi da yawa da hadisai suka nuni akan me? Ya halatta me? Ai shidda. Ya halatta ai shidda. Ga manzo Allah ya ce zai je ya kona gidajen wasu da ba su halarci sallah cikin jam'i ba. Me wannan? Shidda ce. Kenan akwai wurin da ake yin tsanani, akwai wurin da me? Ba a yin tsanani. Muna tare ko? A wannan shine, wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Dan haka masu aibanta cewa ana aibanta da cewa ana tsanani, Wajen raddi ba su gane karatu ba ne. Muna fahimta? Idan ko za a aibanta idan ana tsanci, za a aibanta ma dan ana yin sakwa-sakwa. Muna ganiya? Wannan shi ko ina ana yin shi ne a inda ya kamata a yi.
Kulli makanin maqal.
E, kullu makanin maqal. Wannan shi ne Allah ta'ala a'la wa a'lam. Na'am.
Na'am, jazakumullahu khairan. Na'am malam, duk da dai shi abin da yake da alaka da raddi addini ne, kuma da yawa sun fahimci addini,